Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Kano ta karyata zargin ciyo bashi dala miliyan 6.6 da wasu 'yan APC suka yi mata. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin jihar Kano ta musanta zargin da wata ƙungiyar magoya bayan jam'iyyar APC ta yi cewa gwamnatin jam'iyyar NNPP ta ciyo sabon bashi na dala miliyan 6.6 tun bayan hawan mulki a shekarar 2023. Wannan na cikin wata sanarwa da shugaban hukumar kula da basukan jihar Kano, Dr. Hamisu Sadi Ali, ya fitar. Ya ce tun daga lokacin da gwamnatin jihar Abba Kabir Yusuf ya hau mulki bata rattaba hannu kan ciyo wani sabon bashi na cikin gida ko na waje ba, sai dai ma tana ci gaba da biyan bashi da tsohon gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje ta bari a shekarunta 8 na mulki. Sanarwar ta caccaki jagoran ƙungiyar kuma tsohon sakataren gwamnati Alhaji Usman Alhaji, inda ta ce siyasa ta rufe masa ido wajen fahimtar dokar da aka kafa hukumar kula da basussuka da ita a 2021. Dr. Hamisu ya ce idan har ƙungiyar ta APC Patriotic Volunteers ta zargi hukumar kula da basussukan tarayya DMO a Abuja kamar yadda ta ce. Honorable Hamisu ya ce idan ƙungiyar ta APC Patriotic Volunteers ta zargi hukumar kula da basussukan tarayya DMO a Abuja kamar yadda ta ce, ya kamata ta fito da cikakkun hujjoji da suka hada da samun waɗanda aka karɓo bashi daga wajensa, yarjejeniyar bashi, dalilin bashin, tsarin biyan bashin, nau'in bashin ko sauran takardu da za su tabbatar da cewa da gaske an ciyo bashin. Ya kara da cewa mutane yanzu sun waye sosai, ba za ka fito da zargin marasa tushe ka yi tsammanin za a ɗauke ka da zarginka da muhimmanci ba. A wani hannu kuma ku je 'yan bindiga sun kai hari a garuruwan Zonai, Sabon Gida, Ɗan Dabi da Magami a jihar Zamfara. Ana fargaban sun hallaka mutane da dama tare da jikkata wasu da dama yayin da suke saka da aikin gonaki. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindiga sun kai farmaki kan manoma ne a lokacin da suke gona, inda suke buɗe musu wuta. Al'umman yankunan da abin ya shafa sun roki gwamnatin jihar Zamfara da hukumomin tsaro da suka gaggauta ɗaukar mataki don kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga. Mai ba gwamnan jihar Zamfara shawara kan harkokin siyasa, Honorable Aliyu Buhari Mai Jega, ya mika saƙon jaje ga masarautar Magami da iyalan waɗanda harin ya risa da su. A wata sanarwa, Honorable Mai Jega ya bayyana alhini da jimami bisa wannan mummunar lamari, yana mai roƙon Allah ya ji kan mamatan tare da baiwa iyalansu juriyar rashin. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.